Ba su samu jin kai da tausayawa da ake samu a wurin iyaye ba. So waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar su ne suka fi yawan tasowa da wannan ɗabi'a ta paranoid personality. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi magana ne akan personality disorders. Wato in aka ce personality a yaren psychology shine yanayin ɗabi'un mutum gabaki ɗayansu idan aka haɗe shi, abin da yake bambanta wani da wani. Wato ɗabi'unka su ne personality ɗinka. So a ilimi na harkan lafiyan ƙwaƙwalwa akwai ɗabi'u waɗanda suke su ne nagartattu, waɗanda suke karɓaɓɓu a gurin masana halayyar ɗan adam. Akwai kuma ɗabi'un da ake gani a matsayin ɗabi'u waɗanda suke na rashin lafiya. So su ne ake kiransu da suna personality disorders. Waɗannan personality disorders ɗin an raba su rukuni uku, wato cluster. Akwai cluster A personality disorders, akwai kuma cluster B, akwai cluster C. Za mu fara da cluster A wanda ya haɗa da personality disorders kala uku. Akwai paranoid personality disorder, akwai kuma schizoid personality disorder, akwai kuma schizotypal personality disorders. So me ake nufi da paranoid personality disorder? Paranoid personality disorder su ne mutanen da a ɗabi'arsu suna da yawan zargi. Wato duk mutumin da yake da yawan zargi marar ma'ana, a matsayin masana halayyar ɗan adam suna ganin cewa wannan ba shi da cikakkiyar lafiya. Zargi kuma zargi mai yawa kuma zargi marar hujja. Wato masu wannan ɗabi'a ta personality disorders, a bayan yawan zargi da suke da shi, sannan kuma suna da munanawa mutane zato. Wato za ka yi abu ga abin da kake nufi, ko kuma ma ba ma da su ake ba, wani ne ya abu daga gefe, amma su ba sa kyautata mutane zato, sai su fassara shi da wani mummunan fassara. Wato ba sa kyautata wa mutane zato. Sannan suna da ganin kamar an raina su. Dan abu kaɗan za ka yi masa, saboda munana zato da yake da shi, sai ya ji kamar ka raina shi, sai kuma ga ya yi maka wani abu na saurin fushi ko wani abu makamancin haka. So wannan duk suna nuna cewar yanayin ɗabi'ar mutum ɗabi'a ce wacce ba karɓaɓɓiya ba. Sannan kuma shi da yake ganin yake da an masa abu yake ganin kamar an raina shi, shi kuma ɗabi'arsa yana da raini ɗin. Zai yi wa mutane abu da zummar raini, su ba su ma damu ba, amma shi kawai aka masa wanda bai kai a rabin abin da shi yakan yi wa mutane ba, sai ya dinga ganin kaman an raina shi. Wannan alama ce ta paranoid personality disorder. So kuma zarge-zargen yana iya kaiwa ga koda mutum ya yi aure, zargi ga ma'aurata, misali yawan ɗaukan a wayan mutum a duba a ga menene a ciki, ko kuma idan akwai lambobin waya a ciki a kira wannan a ji menene ya haɗa ka da shi, a kira wannan menene alaƙar ka da shi, musamman ga maza. Sai ya ɗauki wayan matar shi, duk inda ya ga lambar namiji ya kira wancan ya ji menene, ya kira wannan ya ji menene. So kawai dai saboda a wannan zargi da munana zato da yake da shi. Abu na gaba kuma suna da yawan kokonto. Wato kokonto a nan yana nufin misali zai iya ajiye wani abu yanzu a nan gurin, sai ya tafi sai ya dawo ya dinga duba anya a gurin kwana ajiye shi, kuma ya fita ya kulle ɗaki sai ya ta tunanin kamar bai kulle ba, ya dawo. Duk kuma abin yana da alaka da a wannan zargi da yake da shi da yawan munana zato, gani yake kamar ya tafi bai kulle ba, ko kuma a bayan ya fita ɗin za a iya shigar masa ɗakin ko wani abu makamancin haka. Sannan a wannan munana zaton yana kai su ga abin da ake cewa illusion. Illusion shine a misinterpretation na wani abu. Misali zai iya ganin igiya ya ɗauka maciji ne ko wani abu makamancin haka dai. So wannan ɗabi'ar ita ma tana tattare da masu wannan ɗabi'a da ake kira da paranoid personality disorder. Sannan mutane ne masu ajijji da kai da son girma. Shi ma wannan alama ce ta paranoid personality disorder. So waɗannan idan suka haɗa wa mutum, a ɗabi'u ne wanda suke nuna cewar yana da wani personality disorder. So menene yake janyo paranoid personality disorder? A bincike ya tabbatar da cewa mafiya yawan masu wannan ɗabi'a ta yawan zargi da munanawa mutane zato mutane ne waɗanda a familinsu ana samun mutane masu matsalan ƙwaƙwalwa, musamman kuma babba daga cikin matsalolin ƙwaƙwalwa ita ce schizophrenia. So waɗanda familin suke da schizophrenia suna cikin mutanen da suke da wannan ɗabi'a ta paranoid personality disorder. Sai kuma abu na biyu, mutanen da suka taɓa samun yanayin da ake kira da child abuse, wato a yanayin tasowarsu ba su samu kulawa da tarbiyya yadda ya kamata ba, ba su samu jin kai da tausayawa da ake samu a wurin iyaye ba. So waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar su ne suka fi yawan tasowa da wannan ɗabi'a ta paranoid personality.